Madubin Afirka.
Fannin a yau ya duba tarihin rayuwar tsohon sarkin Kano kuma tsohon gwamnan babban bankin ƙasa CBN, wato Malam Muhammadu Sanusi na biyu. An haifi Muhammadu Sanusi na biyu a ranar 31 ga watan Yulin shekarar 1961. Ya kasance ɗa ne ga Muhammadu Aminu Sunusi da Saudatu Anduwa Husaini. Muhammadu Sanusi ya fito ne daga zuri'ar sarakunan Kano. A zuri'arsu ne ake samun limamai da kuma alƙalai tun asali. Mahaifin Sunusi, wanda ya riƙe sarautar Ciroma na Kano, ya kasance babban jami'in diflomasiya na ƙasar nan ƙarƙashin mulkin marigayi Sir Abubakar Tafawa Balewa a shekarar 1961. Kazalika ya yi aiki a matsayin babban jakadan Najeriya a ƙasar Canada, ya kuma zama jakadan Najeriya a ƙasar Belgium. A shekarar 1972 kuwa mahaifin Muhammadu Sanusi na biyu ya zama jakadan Najeriya na farko a ƙasar China. Ya kammala aiki a shekarar 1979 a matsayin babban sakataren ma'aikatar harkokin ƙasashen waje ta tarayya. Sunusi Lamido Sunusi ya kasance jikan Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, wanda ya yi mulkin Kano tsawon shekaru 9 daga 1954 zuwa 1963, wanda ya shahara wajen ayyukan al'umma da kishin ƙasa baya ga kishin jama'a. Muhammadu Sanusi na biyu ya yi karatun Alƙur'ani mai girma da kuma firamare. Bayan kammala makarantar firamaren ne kuma aka sanya shi a King's College da ke Lagos. Masu sauraro, a nan za mu dakata, sai kuma wani makon idan Allah ya nufa. Kafin wannan lokaci, Abdulkadir Haladu Kiyawa ke fatan za mu yi lafiya.
Madubin Afirka.